Barkanmu ma'abota ziyartar mu, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da dawowa wannan channel namu mai albarka. A yau za mu nuna muku yadda ake haɗa hoto transparent ne. Da farko dai, menene hoto transparent? Hoto transparent wani hoto ne wanda akan haɗa shi wanda yake ba daman ya ba mutum dama idan zai ɗaura hoton a cikin bidiyo ko a jikin wani hoto, saboda ya zama kamar shine tag ɗin shi ko kuma copyright identification ɗin shi. Misali, kana da hoto, kana yawan yaɗa hotuna, wasu suna kwafa suna turawa a nan guri su fi ka samun abubuwa ma yadda ya kamata. To kaga idan kana da hoto mai transparent, sai ka ɗauki wannan hoto transparent ɗin kamar na logon ka, sai ka ɗaura a jikin hoton, yadda duk inda hoton ya je, duk iya nisan da zai a duniya, hoton ka akwai logon ka a jiki. Misali, bari in gwada muku, tunda ina da hoto transparent a nan, bari mu fara gwadawa. Misali, ku yadda za ku gane amfanin transparent picture. Misali, ga wannan hoton, ɗauka wannan hoton nawa ne. To yanzu ina so zan yi haɗa shi kaga yau kamar yadda wannan the drum nan, dream ɗin na, I mean the dream, kaga shi wannan logon shi ne. Duk inda hoton nan ya je yanzu a duniya, dole ga logon shi nan, the dream. To amma mene hoton nan da aka sa transfer ne a gurin, ba dama ka ɗauko hoto kama ka. Misali wannan, gashi wannan transfer ne, ka gani, ka ije shi ba tare da ya ɓata hoton ba, hasali ma zai ƙara ma hoto kyau ne. To ya gani, duk inda za ka ije shi ba zai zama na ya yi affecting ɗin hoton ba, ko a jikin mutum ne zai zama na bai affecting ɗin hoto ba. To yau abin da za mu nuna kenan shine yadda za a haɗa hoto transparent. Idan za ka haɗa hoto transparent a Pixel Lab ɗin nan da muka yi muku bayani shi kwanaki, shi za ka je Play Store ka ɗauko shi, ga yanan Pixel Lab. In ka buɗe, misali, dama already kana da hotonka na logon ka, wannan text ɗin sai ka deleting ɗin shi. Kana da hotonka na logon ka a cikin waya, kawai sai ka shiga wurin adding ɗin nan, gashi, sai ka je from gallery ka buɗe. Ya buɗe ma gallery, shiga photos, ina sai ka duba ina kake da logon naka aje. Misali, ni ina da logo na a cikin nan gurin, na buɗe, ina da hoto na a nan. Na shiga na download ne. Muna da logon channel ɗinmu, gashi a nan, Arewan Tech. Gashi mun ɗauko shi da aka nan ka sako ɗan buɗe shi yadda zai ɗan yi girma. Misali, buɗe shi, buɗe shi, yanzu ya cika screen. To wurin littafin nan sai a taɓa shi, ya transparent nan, sai mu taɓa shi. Da mun taɓa shi sau ɗaya, sai mu ƙara dawo wurin tsakiyar nan, wani abu alamun kamar setting ɗin nan, mu ɗan jajjawo wannan abun, jawo shi, mu ta jawo shi, ga shi erase color, erase color. Kana taɓa shi haka yana, sai ka danna kunna, shikenan duk background ɗin ka zai yanzu hoton ka ya zama transparent. Sai mu save ɗin shi, save as picture, save to gallery. Shikenan yanzu hoton ka ya zama background. Duk inda kake so ka sa shi yanzu, misali, bari mu koma inda muka gwada na ɗazu, mu ƙara gwada shi nan saboda mutane su fahimci cewa eh, hoton mu ya zama background. Misali, ga hoton. Mu ɗauko hoton. Yanzu muna so mu sa inda muka kai hoton mu za a gane namu ne yanzu, ba wani. Shi kenan. Yanzu duk inda ka ga wani logon nan, an ga eh, na mai wannan ne, tunda hoton background ne. Shi kenan.
Tag ɗin mu kenan. Duk inda hoton mu aka ga wannan logo, an san eh, namu ne, ka an san naka ne, tunda kowa musu yawanci da masu kan amfani da sunan su ne ko sunan channel ɗinsu. Misali, kamar mu muna amfani da Arewa Enterprises ne. Yanzu muka so za mu ɗauko da logo Arewa Enterprises.